Bakon jejin gabas ta nisa. Yaushe za mu koma arewa kwanan jeji garin kanwa da munguli can inda kari ya ƙarfi na sarki ya mai yan yara.
Allahu akbar. Eh, a gaishe ka Ado. A gaishe ka Ado Rangal. Eh, a gaishe ka na Usaini. Eh.
Kai rangel madokin ƙato ɗan ma'una gode ma. Allahu akbar. Allahu akbar duniya. Kai da garaje ka ki garaje Usaini sai dai gayya mai hali ba zai fasa ba.
Dawo lafiya. Ba a garandi.
Baƙon goje.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na yabon gwani wanda muke kawo muku shi akan wannan channel namu na YouTube channel Dawa Hausa TV, wanda a ƙa'idar wannan shiri muna kawo muku hirarraki ne da shuwagabannin mafarauta na Najeriya baki ɗaya da kuma mafarautan da duk wanda ke da alaƙa da wannan harka ta farauta. Wanda a yau ma kamar kullum insha Allahu rabbi muna tare da jagora kuma shugaban mafarauta da ke cikin shugabanci na ƙungiyar mafarauta ta ƙasa, wanda yake kuma shugabanci na wannan farauta da ake gudanar da ita, yana cikin su shuwagabanni na wannan farauta da ake yin ta a wannan ƙasa ta Naija, wanda ma'aikacin gwamnati ne kuma ɗan boko ne gashi nan, kuma ɗan malamai ne gaba da baya, wanda insha Allahu rabbi za ku ji daga bakinsa, za mu tattauna tare da shi a wannan lokaci. Yallaɓai, barka da wannan lokaci.
Barka, alhamdulillah.
A masu kallo da sauraro za su san sunanka da ɗan taƙaitaccen tarihinka, ya haɗa da asali, jihar haihuwa, yanda aka yi aka taso, mataki na karatu da matakai da aka tsallake har kawo yau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Salamta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Amma ba'd. Da farko sunana Bashir Ibrahim, ana man laƙabi da Haji Baba. Na fito a jihar Niger a ƙaramar hukumar Kwantagora a kan wuri Emir Palace, gidan Sheikh Abdullahi Idris Alkali Kwantagora.
Na'am, ranka ya daɗe, a bisa ga tarihi da muka samu na nasabarka ya nuna cewa kana da alaƙa da harkar malinta. Wannan gaskiya ne ko kuma jita-jita ne da ake yi a gari?
Me ya kawo tone-tone asiri irin haka? Ai kowane halaka ma eh haka ne, ba haka ne. Da farko ni dai ubana malami ne, kakana malami ne, kakan kakana malami ne, kakan kakana, a taƙaice dai muna nasaba da manzo Allah. Mu halifantocin jikokin manzo Allah ne.
Na fahimta ku sharifai ne kenan.
Haka ne.
Na'am. To ranka ya daɗe, za mu so mu san ko da a taƙaice ne ya sarƙa ta nasaba ta haɗa har zuwa kan fiyayyen halitta, ko da ba a kai kan can ba. To masu kallon mu za su so su san a taƙaice tarihi na nasaba da yadda aka yi har zuwan ku wannan ƙasa tamu.
Nasaba wata iri, ta farauta ko ta addinance?
Na'am. Ta addinance.
Eh to, nasaba na ta addini, ni musulmi ne dai.
Na'am.
Na gaya maka kakana musulmi ne.
Na'am.
Duk wanda ya ce nasaba da manzo Allah, ai musulunci ya ƙare.
Ya ƙare.
Babu abin da rage.
Gaskiya ne. Abin da ya sa muka yi wannan tambayar.
Ko kana ce maka jikan wani dan wani dan wani shi yake so.
Yawwa, na'am, abin da muke so mu ji kenan.
To zan maka ɗan taƙaice.
A taƙaice.
Ni sunana Bashir.
Na'am.
Sunan mahaifina Ibrahim.
Na'am.
Sunan kakana Abdullahi.
Na'am.
Sunan shi Idrisa. Sunan da sunan shi Abdulkadir.
Na'am.
Sunan Muhammadu. Wannan sunan Abdul Jahari. Wanda shi kuma Idrisa. Idrisa kuma sunan shi Abdulhadi. Abdulhadi shine dan Sayyidi Nasir. Sayyidi Nasir shi kuma dan Shehu Tijjani. Shehu Tijjani kuma a tsakanin shi manzo Allah mutuwa 25 ne.
Na'am.
Nasaba na manzo Allah kakanni na ba mu cin mu ta samma ba mu dai kadari ba.
Na'am. To da alama.
Amma in kuma ka rubi huska na da kyawu, ka rubi hoton Shehu Tijjani, zaka tabbatar mu muna alaƙa Shehu Tijjani, ba sa ga maka ba.
Na'am. Yau da alama mun yi babban kamu. To ranka ya daɗe, ga kaɗan malamai gaba da baya. A nasaba.
Kuma abin da ke sanin ga maka, a ƙasar mu da muka zo, kakanninmu asalin mutanen Sudan ne.
Na'am. Na'am.
Da suka zo da ƙasar Sudan sun shigo ta Katsina, bancin Shehu Usman bin Fodiyo ya wuce ƙasar Sokoto, sun shigo ta Katsina. Da suka zo Katsina suka zo garin ga ba wani ƙauye wanda Kabukawa yana under local state ɗin ga nan local government ga Kabukawa.
To a lokacin nan sun zo tsaya nan za su cin buce yadda ake ba mu tarihi. Su idan sun zo gari ruwa da sun tsallaka da sun yi kalmar shahada sun tsallaka ruwa rahi sun ɓalla gari. Kuma rana ni na ci ma kakana wanda ya babana maganar gaskiya komai rana girgije ke bin shi. Kakana wanda ya mahaifina ba ma kowa ba tabbaci na san da wannan ko ba gaskiya ba ne. Ko ruwa ake ruwa bai taɓa su. Ni na san da wannan ko ba gaskiya ba ne. Wannan haka yake. Kuma kakanni ba suka zo dalilin wasu abubuwa da Allah ya masu sarakunan Katsina lokacin nan suka so su zakata a wajen nan to sai suka tsaya a nan wasu a Katsina su ne za ka ci masu sharu abba abu wanda kowa ya san su. Su kuma suka tashi wayansu suka wuce ƙasar jihar Sokoto suka ƙarshe Usmanu. Daga nan aka yi ta yaƙe yaƙe yaƙi yaƙi har aka zo a Wangaya abubuwa da haihuwa aka ta abu dai mai dogon tarihi da sauransu. Har bisa ga yau da sauran tarihi mai ɗan tsimbin yawa haka da sauransu.
Eh, ranka daɗe, ga ka a wannan ƙasa ta Naija muna tattauna da kai inda kake mana bayani na nasabar rayuwarka. Kuma daga ji kai ɗan malamai ne gaba da baya.
Na'am.
To an samu zarafi na yin karatu na zamani ne?
Insha Allah. Na farko ma da ci Alƙur'ani. Da gidanmu gaskiya duk yawanci mu ba wani bai karatu ba. Karatun boko kuma duk gidanmu kowa yayi. Tun da farko na yi primary school, na yi secondary school, na yi diploma, na yi degree, na karanta public administration of the degree ina. Bancin na gama haka ni ɗan kasuwa ne. Muna sana'ar mai, muna gidajen mai ta ɓangaren kawuna mahaifiyata, ɗan uwan haifanta Allah mai ɗan abin hannun shi haka. To muna gidan mai ta san mu da 17. To muna shana mai shi kuma kasuwanci na mai muna sana'a mai da sauransu. Sannan kuma zo muna sha'anin aikin gwamnati da kuma bidan duniya da kuma komai da ake duniya ci manufan rayuwa haka da sauransu har bisa ga yau.
Ga duk wanda ya ɗan ji wannan takaitaccen tarihi da ka bayar ya san kai ɗan babban gida ne gaba da baya. Me ya kawo ka harkar farauta?
Eh to a lokacin muke farauta na taɓa zuwa Jos gidan Balaraben Faila. Na je ina Jos sai cimma wasu rana za a je farauta na yi ta irin ina a waradu ina sha'an farauta sha'anin haka na sai daga murta za su wuce. Dalili kenan na ga sai ta nace bari bi su je gani. So ina akwai wani awara da yake ina tafiya ina yin shi. To daga nan dai akasalin dai ina ƙarami daga nan ina ganin farauta ta fara shiga rayuwata. Bancin na dawo gida ina ko zuwa inda za a je farauta ina bi ina bi ina bi aka zo ana gulma na gida mahina ina farauta kaza kaza sai ya kira ni ya ce Bashiru ya ce ka je cikin mafarautan nan ka zama rahama cikin su. Dalilin farauta na tushe kenan. Ubana ya ce in je in zama rahama cikin mafarauta. Akwai lokacin da ɗan hakiki ya zo kwanta guda gidan sarki duniya zuwa gidanmu. Almajiri kakanninmu ne. Ko mai dama ai wajen shi mai dama ɗan shi ma wanda ya muka karanta Malam Zakari almajiri gidan shi wajen shi ya karatu mai dama. To ina zuwa gidan mu haka muka haɗu. Ban taɓa mantawa ya taɓa cewa wane za ka shigo cikin mu za ka zauna ba cikin mu ina so ka shiga cikin mafarautan mu. Na ce na da wancan akwai farauta nake haɗawa na ce ina ga zan shiga an ce kana shan farauta to ka zo in sa ka za mu je farauta tare kai. Amma ba yanzu sai lokaci yayi. Ni iyaka kenan na san mutuwa ƙarshe da daɗewa amma.
In na fahimci wannan maganar baka samu ƙalubale da ake samu kenan a wannan hanya ba na duk wanda ya ɗauko ta wanda ba gidansu ba ce ba, baka samu wannan ƙalubalen ba.
Eh, an samu sosai. Wasu na cewa na kama farauta bai kamata ina farauta ba kaza, wasu kuma sun fahimci cewa farautar da ake yi idan ana samun manyan mutane ciki zai kawo wasu abubuwan banza a bari. Dole mutum a rayuwar shi ka samu ƙalubale daban-daban amma mene nasara? Nasaran za a duba ba ƙalubalen za a duba ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ka shiga garin uwayensa ne amma ya samu ƙalubale dole kowa Madina. Amma ƙarshe kuma Allah ya murshi kuma dawo Makka ya yaƙe su. To dole duk ire-iren mu da duk halifan manzo Allah kowane ɓangare dole za su samu irin ga matsalan. To idan ka samu ga matsalan malamai sun ci alheri ne. Muddin baka samu matsala ba to ba alheri akwai matsala ba ne. Amma abin da ake buƙata ya kake tsakaninka da Allah. Abin da ka shiga tsakaninka da Allah ko da manufa. To idan ka shiga wani mugun manufa ne to za ka samu matsala. Idan ka samu da alheri ne to za ka samu duk abin da ake buƙata. To da ka shiga da alheri to za ka cimma abubuwa daban-daban daban-daban na rayuwa suna faɗowa. Wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza. To muna tuma akwai lalaci. Shi nake baka bayani. A wanga yanayin ne mahaifina ya gani abubuwa lokacin da mutane sun dame ni abun hankali ya tashi. Ya kira ni ya ce kana farauta na bashi ya farautan take. Na ce gashi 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 ya shiru sai haka. Je ka zauna je ka zauna cikin su. Magana ya ƙare. Dalili ke gana farauta na bari. Kuma ina ganin cikin kashe ku addu'an uwaye mun ga har ganin alama. Alhamdulillah.
Ka kai shekara nawa kana farauta?
Na kai 37.
Ya ka fara farauta bayan ka ganta ka yi sha'awa kana yi?
Kasancewar da farauta da harkar karatu suna kamanceceniya ta ɓangare ɗaya. Duk wanda za a kai shi makaranta sai an samo masa malami. To ga layin farauta ma, ga irin hirarraki da muka yi da ku mafarauta, mun fahimci cewa duk wanda ka gan shi a farauta to yana da malami.
Ƙwarai kuwa akwai shi.
Wa ke malamin ka?
A farko ni da na je ƙasar Jos na ga wasu na farauta bai na zo nan akwai maƙwabcinmu wani ana kan shi Nasir. Mahaifinsa almajirin gidanmu ne, kakan shi almajirin gidanmu ne. To shi yake harkar farauta. Sannan maƙwabtan gidanmu da malami da mafarauci ba ka rasa shi. A tun lokacin yaƙi shekara 280 ke zuwa 300. Akwai maƙwabcin gidanmu wanda lokacin nan su ne farkon Tijjanawa daga nan Kwantagora. Ana ma lokacin ma zai rasu in yana zikiri kana jin baki asibitin daji. Shi malami ne. Da shi da na gwamace suke zuwa halbi. Da kakanmu ake hawa doki ana nisan kibiya a jewa ta ga waye zama zarumi saman doki. To lokacin mun har yanzu gidanmu in ka je ciya mana mahalba tare suka haɗa gidanmu don da malami da mahauci tare suke, akwai wasa tsakaninsu. Sai suka jawo shi lokacin da giwaye sun dame su ɓanna, suka jawo shi kaɗa shi maƙotaka tare. Yanzu ka je gidan ma za ka ce uwa ɗaya uba ɗaya ne, amma asali abin su mahalba ne, mu malamai ne. To kura yana da su aka dame su. To lokacin akwai wani yaƙi da aka yi da turawa da na gwamaci aka tarwatsa garin Kwantagora. To yawancin mutanen wasu suka tarwace, wasu aka suka koma lokacin za ka ce an zo har Zaria na gwamaci ya zo lokacin nan duk da uwayenmu ne. Wasu suka tsaya cikin garin aka dingi ɗauke ba daɗi. To lokacin wasu suka wace, wasu suka dawo, wasu suka yi Lagos, wasu suka yi ma suka dawo. Za ka je ka cimma Katsina, idan ma ka je kamar Zaria akwai anguwar 'yan Kwantagora da sauransu. Duk dalilin wannan yaƙi ne da sauransu. To wannan za ka cimma gidanmu, za ka cimma ga gidanmu, ga gidan cewa na mahalba. Saboda nasaban malamai da mahalba. Nasaba ɗin da mutane ke su gane. Manzo Allah akwai wani abin mutane su gane ba saboda darajar manzo Allah ya ba mu, wanda malamai za ga akwai wasa tsakanin malamai da mafarauta. Har aka ce ma idan ka ga malam an ce manzo Allah ya ce aka ce salamu alaikum, salamun ɗin nan tabbata ɗin nan a ka'ida manzo Allah mafarauta yake cewa yake jin musu. Ina inda bai dan kurna nan na kashe wajen mahaifina lokacin nan yana kwance bai amma sai jin shi ce ne maka da manzo Allah ya maka. Yana kwance ya ce na jira manzo Allah ji ni ma na daraja ka. So manzo Allah na ji da ku. So wannan darajar da manzo Allah ya ba su, an ce salamu alaikum, salamun ɗin nan jinjinan da ake bawa asalin jinjinan mafarauta da manzo Allah ke jinjinawa. To dalili za ga mu muna alaƙa mu hayu kakanninmu da mafarauta gidanmu ba za ka ce mu ciya mana mahalaba yanzu ubana ne, amma za ka ce mu zama uwa da ba tun tarihin da har yanzu da wayanmu. So manzo Allah ya daraja su da mahalba da masu da malamai tare ke saboda sun ba mu musulunci tun lokacin ake musulunci ba rigima da su ba. To mu muna da wannan abin.
Ka bunƙasa a wannan harka ta farauta.
To ko?
Wadda a Najeriya yanzu in ana maganar mafarauta ko shugabanni dole sunanka sai ya tsarmo ta ciki. Wani irin zangogi ka yanke kafin ka kai ga wannan matsayi da Allah ya baka yanzu?
Zango kenan ƙauna da manzo Allah. Idan aka ce ka mutum yana alaƙa manzo Allah to kaka da komai da shi. Darajar nan shi ke daga komai. Ba wani daraja ba ne. Darajar manzo Allah nan, jinin manzo Allah ke jikin mu shi ke daraja komai. Duk inda aka ce ka wanga ko jinin manzo Allah ne to in ka je baka da kanka da shi akwai martaba da Allah ya bashi da wanda bai baka ba. Ba wani abu mun ci mu a nan cikin daji mun ci mu uwayenmu na yi wanda sun haihe mu kuma muna bin su bakin iyakai mu. Don shi girma ba sai kana da shekaru ba da daraja kuma kiyaye daraja. Kuma da kuma kiyaye mutuncin inda kai to da kiyaye nasabanka yana kawo girma. Da kiyaye mutuncin alaƙan bayi waɗanda kake kulawa tsakaninka da mahaliccinka yana kawo girma komai ƙarancinka ba wai shekaru ba ne. To duk wanga abin abu ne wanda cewa wannan abin idan duk mutum ya kiyaye shi Allah zai bashi abin da ke buƙata. Shine kawai.
Hakan yana nufin baka biyo irin tsarin da sauran mafarauta suke bi ba na nuna jarumta ko sadaukantaka ko jajircewa wanda shike mafi akasari shi ke ɗaga sunan mafarauci. Hakan yana nufin duk baka bi wannan layin ba.
Ni mafarauci ne na ƙwarai ba alfahari ba. In aka ce maka jarunta, duk mafarauci aka ce maka jarunta, na ce maka cewa ko kai waye ko kai ɗan gidan waye, in dai ka tsara gaskiyarka shine ba wai a zo a ce ka yaƙi ka tsaya a faɗa da wani ba. Jarunta tsara gaskiyarka ko a daji ko a gari zai kawo jarunta. Abubuwa daban-daban za ka na hatsari da bala'i da tsautsayi ka tsallake su da kiyaye ko faɗa da ɓarayi da su an yi shi babu adadi. Abu ne wanda cewa ba abin za zo kana alfahari a kan shi ba ne, ba wani abu da alfahari ba ne. Muna yin shi na abu tsakaninmu da Allah wanda suna da yawa. In aka ce ka wanga wani to in bai ga dare ba ya ga rana.
Amma in tsaya baka tarihi, gaskiya na manta. Ina jin kunya zan kamar zan yi ƙarya.
Ranka daɗe.
Ya kake.
Duk da tun da kasancewar da kai aka yi wannan abu, ba za a rasa wani abu ɗaya ko biyu da wanda ya shige rayuwarka a sanda ake wannan fafatawa wanda ka kasa manta da shi har a yanzu, wanda wataƙila kakan tuna shi kai kaɗai ko in ka ga wani kakan tunawa da shi. Akwai irin wannan abun da ya tsaya a rayuwarka tun a wancan lokaci kawo yau da za ka iya tuna shi a ce wata rana a wani guri an wata fafatawa ko na yi wata jarumta ko na kashe wata dabba mai haɗarin gaske, ko akwai irin wannan abu?
Akwai su da yawa, in wani ka mai akwai su da yawa. Wato shi sha'anin jarunta, wani abin da ka rena ma yau shi ke halaka ka. Mafarauta za ka suna cewa gwanki, na kashe gwanki daidai, na kashe matashin zaki, na kashe ɓauna, na kashe kanki, babu ƙwarin bakin ruwa ni ban kashe ba. Amma abin da wasu aka kira abin da ta man da hankali ɗan ƙaramin ƙwaro ne. Na taɓa kashe wani zomo, in na kwanta kira wasu siffan zaki. An yi a kashe shi, zoben yana zobe nan. Ina kai tare da zobe ke zoben nan. Na kashe shi kuma na kashe ban iya ce shi ba, amma in na kwanta sai ga yana kumbura, siffan shi ya kuma siffan zaki. To shi dan so dan hirgita ni a rayuwa na kawai, kuma na yi sha'anin burga aka wuce nan. So wasu za ga abu ɗan kaɗan shi ke zama maka masifa da bala'i, abin da kaɗai na mawayo.
Wannan abin ne shine wanda ya tsaya ma a rai ka kasa manta da shi.
Shi ne wanda ya cewa lanta wannan cewa ni na yi karo da shi kawai na kashe shi da zoben shi hannu. To kuma ya zama ni ba su kuma aka za ka wuce wajen. Amma duk wani sha'anin wannan manyan dajin ni gaskiya ba abin da ya same ni. Babu shi.
A gwagwarmaya ta rayuwa daga tasowa kawo yanzu, za ka iya tuna wasu abokai da ka taso tare da su a wannan harka ta farauta?
Eh to akwai sosai. Akwai mutanen da taso muna harkan farauta su sosai, wasu sun mutu, wasu suna da rai, wasu ma suna cikin dajin ga. Wasu ma sun riga ni farawa, amma saboda nasaban da ke gare da gidan da na hito sun koma suna daraja mu. Kamar wannan ce maka na harbi zuwa farauta, har yanzu na da bai mutu ba. Amma duk shekara in je gida wanki da ku yana mana saboda yana duban darajar gidan da ya hito. Ba shi yake duba ba. Na lokacin ina noma buhu 300, 500 na noma, shi ke zuwa gonar tsare gonan. Na ce na su bai sai ce ai yana duban darajar ke gare ni, shi yanzu ya koma ƙasa. Kuma zan bai mutu ba. Har yanzu bai mutu ba. Ni zan je duk na je gida zan kai mashi naman daji. In kuma so naman daji zai kwada man da shi. Sai ce baban shi haka yake in ya samu zai kama shi ma ya kawo man ko ban nan. Wannan akwai shi mana wannan abin tsakaninmu da Allah.
Bisa ga tsarin tarbiyya ta ku irin ta wannan layin farauta, mutum yakan iya barin gidansu ya tafi gidan wani ya zauna ya hidima ba don komai ba sai don ya samu asiri ko don ya samu wani laƙani na wannan layi na farauta. Ka taɓa aikata wannan abu?
Shi ban zuwa gidan kowa. Ni ubana ce kan je gidan kowa. Ni ban zuwa gidan kowa. Gidan kowa ban zuwa. Saboda tsari ni na uwayenmu tun daga karatu ba mu zuwa karatu gidan wani. Uwayenmu suka koya mana asali tarbiyya, mahaifina ya koya mana tarbiyya ce mu ma mu koya ma 'ya'yanmu. So mu ana ɗaukan tarbiyya ba a ce mun kuma ɗauka tarbiyya wani ba, amma mutanen da su ma uwayen su yi, kamar mahaifina, abokin shi kakana abokin shi Atiku ne, mahaifina ya karatu gidan shi Atiku. Amma da baya suka zo suka gaskiya, amma ko tarbiyya ne ko na farauta mutum ya zo ga gaskiya nike ƴaƴana ba su farauta. Kaga bai wancan na ɗaukan je wani kaza kaza. Amma yanzu a ƙasar mu Hausa al'adar mu da masu nema musamman da ƙasa ta lalace, lalle duk mai neman abu yana tashi je neman wajen masanansa don ka san abin. Duk in baka je kayi ba, ba za ka samu ba. Wani Allah mashi baiwa ba sai ya wahala ba, wani ko baiwansa sai ya wahala. Ina kowa da tsarin ko ba gaskiya ba ne. Yanzu ne zaka ci malakan yayi banza. Da ne laƙani kan sai mutum yayi noma yayi kaza za a ɗauka a bashi, amma sai ka ko a waya sai ka samu abu a cikin sauƙi. Duk me Allah ya kafa sauƙi abubuwa daban-daban wanda ke cewa kamar yadda ke mana ne. Da muna farautar ɗan hakikin ga wanda ya fara mana wanga abin lokacin Alhaji Ibrahim muna gudu ba mu so, ko ba gaskiya ba ne. Amma zaka cin abubuwa daban-daban suna ƙara ƙaruwa da sauransu. To haka na sha'anin asiri yake, yana ƙara ƙaruwa irin haɗin zumuntan ga na farauta, abin da zaka je sai ka wahala, ka tashi ƙilan daga ƙasan gabas sai ka je ƙasan Sokoto zaka same shi, ko sai ka ta Najeriya. To irin farauta sai ka same shi a cikin sauƙi, cikin biyayya da da'a. Abin da rage maimakon noma, da'a da dattijai da kuma biyayya, sai ka samu abin da wanda ya shekara can baya bai samu ba. To shi yake fani shi kuma gaskiya sauransu ba ne. Idan baka manta ba, duk ilimin duniya da wani asararin duniya suna hannun malamai ne. A lokacin da suna hannun malamai da bokaye masu buga hisabi, wato herbalist, su suka sani kowa na ɓangaren. Bokaye su je ɓangaren herbalist, malamai su je wajen masana Sanin asararu ne littattafai daban-daban, kamar a cikin Alkur'ani, kamar a ce zaka ce ma cikin abubuwa daban-daban, ko cikin ishiriniya, ko cikin littattafai daban-daban, ko ka ji wani amma zaka ce ma wani surkulle ne wanda da zaka ce wa ƙasan Bani Isra'ila shi suke amfani in hanya ta gagare su ko ta gagare su, yanzu za su yi amfani su karya wannan asirin. Kamar ma'ana shi da ake ce surkulle, yare ce ta wata kabila wani musamman na aljanai. Aljanai ne ke da wannan yaren surkulle, wancan asalin yaren surkulle yaren aljanai ne wanda suke magana sai ya san su. To aka mai shi turawa su da ke Allah ya ba su wannan hikiman suke wanda na akarin diyo wasu abubuwa zaka ce mutane suna yin su da sauran suna haɗu mutane don a samu karuwa. To dai yanzu akwai su, amma me ta sauƙi wasu a ta irin farauta an haɗu irin haka za ka samu abu da sauransu. Allah samu dace.
Bayan ka taso tun daga ƙuruciya ka fara sha'awar farauta, al'ada ta mutum da yawa yakan taso abu a kansa, amma da ya fara girma in ya haɗu da abokai sukan iya canza mai shawara. Bayan zuwanka, tunda ka kai ga har matakin jami'a, ka yi karatun jami'a, wanda kuma abu ne da aka sani duk wanda yake ɗan jami'a za a tadda shi mutum ne musamman wanda yake da ƙuruciya, ɗan gayu ko makamancin wannan. Ita kuma farauta ta sha bamban irin ta wancan lokaci da wannan layi. Baka ji wani ya yi sha'awar ya canza ma ra'ayi ka saki wannan layi bayan, musamman bayan zuwanka jami'a, ka ji ka canza ra'ayi akan wannan layi?
Ni tsari na da Ubangiji ya tsara min rayuwata, ban canza aboki. Ɗaya kenan, ko ban canza abokin hulɗa, ko ban canza ra'ayina. Ban ci ma ce na jami'a, na yi ciyaman local government na ƙaramin hukumar Kwantagora. Na yi takara na biyu, Allah ya bani ba, amma na yi ciyaman na ƙaramin hukumar Kwantagora lokacin da muka mulki ma daɗe ba, 2015 na gani. Sarki da baka ne ko? 2015 gani na caretaker na sauka, na yi kantoma na sauka na hukumar Kwantagora kewayensa. To kuma ni duk ko da aka an san mafarauci ne, kuma duk lokaci na caretaker ina zuwa farauta, ba ofis ina wuce. Yanzu haka ina su bai ofis ne. Ina su bai ofis, ka san su bai?
Ba sani.
To ma'aikatan bai ilimi na bai ɗaya na ƙanana na education knowledge nan nake. Yanzu haka up to now, yanzu haka wayana kashe take, in na buɗe wayana damuwan za a mani ya ɓaci. Kuma ba wai muna ba ne aƙallace a yanzu haka ne mun ba da kwangila wajen 4 billion. 4 billion. Da dan duba bai ɗaya ɗaya. To kaga ba ko wani abu ke kamar ban ra'ayi. Yanzu haka ɗauki hutun sati guda ne, amma dole zan yi sati 2 na kashe wayana duk me duk abin da ya faru ka biya ma mutane buƙata tun da ka riga ka ɗauka ma ranka, ko ba gaskiya ban da sauransu. To wannan duk ba wani abu ne sauransu ba ne, ba wanda zai canza mara ra'ayi ya ce wai ko wai kaza kaza kaza, ni ba ruwan da wannan, ba ruwana.
A bisa ga halitta ta ɗan adam, akan yi halicci mutum da mabambantan ra'ayi, wani kana son abu, wani baya so. Bayan tasowarka kana harkar farauta, baka samu irin challenging na wanda ta jawo maka daga waje ba, misali a ce wajen neman aure ko makamancin wannan, ba ka taɓa samun irin wannan challenging ko gurin mu'amala ta rayuwa ko makamancin wannan?
Ai duk ƙasar da ba da dole ka bani duk nasaba na, ko kai waye, in dai a Najeriya kake, ko kai Kano, ka tambayi gidanmu ko wasu gidanmu, da gudu zaka bani aure ina so. Saboda mace ana aure ne gidan kirki ba gidan banza ba. Ni kuma gidan mu ba mutanen banza ba ne, kuma ina yaƙini farauta muke ba aikin banza nake yi ba. Da dattijai muke masu mutunci masu daraja, wasu warin yannin mu don ba mu cewa warin uwayenmu, don uwayenmu sun mutu, wasu yayin yannin mu na gaban mu ko ba mutanen banza ba ne. Yawancin su kuma akwai 'ya'yan sarauta ne, jinin sarauta ne suna zuwa. Yawanci kuma yanda nake malami haka suke zuwa ke malamai. Ba irin farauta ba ne wanda aka saba na aitar da gariyo a je ana sauke-sauke, mu ba haka ba ne. Na gargajiya ce yanda aka saba, tsantsanta gargajiya ita muke yi. Da tsohin mu kuma tsohon mutum zai iya zuwa, ba za a je a ce a ta tsohon hankali a ce bai dawo ba. To kaga ba wanda za a ce mutum kuma muna gode ma Allah irin wanga hikiman da ya zo ana nuna ma duniya ana samun canji na abubuwa daban-daban. Ka fahimce ni ko? To mun gode ma Allah haka. Canjin na da kyawu, yin yiwuwan ga kyamarar da ake tura ma duniya, mutane suna ganin a'a ga mafarauta yanda ake farauta. Idan ma kana da mugun nufi zaka aje ka dawo, in ka tsufa sai ka dawo layin dattijai yan uwanka, yanda zaka ce don lai ga arziki ka kama. Zaka ce mun dattijo an yi abubuwa daban-daban, amma yana so ya farauta ne bai iya kamar na sare-sare ne, amma da ya dace don ga farauta sai ce to na zo gidana, Allah kai ba na zo inda yake so. Duk farauta ba abu ne wanda yake cewa wai ka ce ko haramun ne, abu ne wanda ya samu asali ba. Ina ji na sarki na magana ce ma ana ta muƙabala cewa tsakanin farauta noma aka riga, wasu ce farauta ne, ko farauta ita aka riga yi. Tuni farauta lokacin ita naman da aka suka Annabi Adamu ba su naman daji suke ci, sai kan itace, haka ne ko? Ina kamar su suke ci ko? Eh, su na ka suka lokacin na licin huɗu ne ko? Abin ka ta Ba ga ya can a wajen aure can aka sauko su da sauransu. To abu ne mai asali wanda farauta aka saka a duniya, wanda ke cewa ita ne farko sana'ar mutane farko.
Na'am.
Kayan a saka noma, ai sai da aka makera, ya za a yi abin kiran?
Dole.
Ya za a yi abin ne? Sai da makera suka akwai abin kiba, makera su ne ma na farko. Su suke kera abu tun daga itace ma ana samu ana here shi, kira ta fara a halbi naman daji. Ka kira ita ne farko. Ka kira mu suka ce kuma ai mutanen da za zakuna ne da ƙarshen tsiya ake kama naman daji. A wasu suka ce ana sa tarkuna a gina rami. To ya za gina rami sai an samu makeri. To yasa zaka ce mana makeri da mahorauci da balali akwai alakan wasa tsakaninsu da malamai. To duk abin zaka ce sun haɗe gaba ɗaya.
Idan mun tsallako ranka ya daɗe, a kasancewa dama tun farko kai ka samu bishara na ka shigo cikin mafarauta don ka zama rahama a tattare da su. Daga shigowarka cikin wannan harka ta farauta kawo yanzu, ka iya tuna ci gaban da ka kawo cikin wannan tsari na farauta?
To ni ba zan sani ba sai na mutu. Duk in ce na kawo, wallahi ban sani ba. Mu dai mun san muna yi tsakaninmu da mahaliccin mu Allah da za mu mutu. Ba ka sani sai in ka mutu za ce to lallai wani yayi. Amma in ce na yi, wallahi tallahi ban sani ba. Mu dai mun tabbatar isharar da aka mana mu zama rahama cikin mafarauta, muna iyakan yi mu tsakaninmu da mahaliccin mu Allah. Amma ran da muka mutu, su wanda muke yi din su in mu za su ce wani yayi. Amma in ce na wallahi ban sani ba.
Na'am.
To yau za kila yau zuwa gobe zaka ce mana ɓata mana rai. Zai ce mashi daidai ba. To ya zan gane gaskiyar magana?
Na'am.
Muna dai iyakan abin da aka ba mu umarni mu.
Na'am. Mu tsallako kan wannan farauta da ake yin ta a wannan ƙasa ta Niger. Lokacin da aka fara wannan farauta ƙasa ta Niger, an ce ta ɗau tsawon lokaci ana yin ta.
Ƙwarai.
Tun daga farko da kai aka fara ta ko kuma da tsata kai?
Gaskiya ba da ni ba ne. Ba da ni ba ne. Ba ni aka fara ta ba. Na cimma su ɗan hakiki suna ji tun ina jin labarin su ɗan hakiki suna yin ta. Tun ina jin labari. Amma muddin shi kana ɗan hakiki ya faɗa musu duk wanda ya ce to akwai wanda zai zo za su jagoranci farauta zuwa ga kuma mutanen kirki. Amma ni ya taɓa zuwa gidanmu, tabbaci ya ji an ce ina farauta. Ya zo wajen kakana ya kame ko buhun gero ne. Ya ce an ce kana farauta, duk aka shi cewa to yaushe za ka zo? Ai ko ya kamata ko ja mu ko ƴan mallamai ko ja mu gidan farauta. Za ka zo? Na ce to da ka zo kai za ka ja mu gidan farauta kuwa. Ina ɗaukan wasa ne. Ko ba gaskiya ba ne?
Na'am.
To malam zan wuce sai in wuce. Sannan ban taɓa manta akwai wani sharifi Balarabe da ya zo wajen mafina, zan gitta in wuce ce in dawo in kawo nuna, ya kawo na, ya ce wanga zai jagora, ban taɓa manta ba. Ya ce mahina ce ya sani. Har na kawai Balarabe ya ce kawo na ka duba, ya ce wanga mutum ka tara shi babban mutum. To wannan abin shi zan manta sauransu, amma ba ɗauki abin wani serious da sauransu ba dai, wanda baka san kana baka san gaibu sai Allah. Sai bayan ma da shekaru da yawa ma ina zuwa farauta gaba wanda ya sani, a hankali a hankali a hankali a hankali yawanci suka sani. Na yi zuwa na zuwa farauta na kiki da tijo sai oh wai yaran ga wai ɗan ƙarami shi ke jagoran mu kai. Akwai wanda ya taɓa ce mani ka gan shi da su bai kai bari.
Dan?
A nan farautar ban taɓa mantawa, sai gashi bai kai bari, Allah ya kashe ya ban ta ma. Kuma tsoho ne. Ya ce ban kai bari ko shi bai kai bari ba, na dawo ne ga Allah shi bai kai ba.
Na'am. Na'am.
To dai akwai mutane wani zai ma Allah isgalanci. Za ka na abu amma baka san wanda Allah zai kawo shugabanci ko shari'a gare ka ba.
Na'am.
Saboda shi mulki Allah ke ba shi ba mutum ba ne. Allah na cire abaiwa gidan wani kai gidan wani, cire wani kai gidan wani. In ni son samu ne ni a cikin zuciyana ina so a cire farauta a zuciyana. Amma ba ni na iya. In ni son samu ina buƙata ne.
Saboda me ranka ya daɗe?
So haka kawai dai kawai. Haka kawai na da buƙata. Na gaji. Saboda ina da aiki a gabana yanzu ga wallahi ina da aiki a gabana wallahi mai yawa. Wallahi.
Ka kai shekara nawa da shigowa wannan farauta?
Yanzu ga ina ganin na kai shekara 23.
23.
Lallai na kai 23.
Na'am. Kafin shigowarka wannan farauta, ya tsarinta yake?
Tsarin ta da muka cimma dattijan nan namu na arziki har yanzu akan turban su muke, kuma har muna da za mu kuskure suna kira mu ce abin nan in za mu kauce za su ce mun kauce. Ballantana ai ba ta saba mana ba, ba mu taɓa saba musu ba, duk abin da muke yi sai da su muke yi, kuma sai abin da suka yi da muke yi har gobe jibi.
Na'am. Wancan tsari da kuka tadda na su asalin iyaye a kai kuka ɗora?
Da gargajiya ba?
Na'am.
Wannan haka yake.
Ba a samu wani canji ba ko na zamani ko makamancin wannan?
Ba wancan ba wani, eh to an samu canji mana.
Na'am.
To ga kana da ba mu ga kana ɗauka nan. An samu canji mana. Da ba mu wannan.
Na'am.
Da duk ba mu wannan.
Na'am.
Da ba zuwa kare ka ana kare ado.
Duk ba mu wannan. Abubuwa daban-daban da ya shigo, mun gani alheri, mun gani tsiya. Akwai su kashe alheri, akwai su kashe tsiya, mun gani, amma na alherin ya yawa. Eh, muna kuma Allah godiya.
Na'am. Ga duk wanda yake halarta wannan farauta ya ga kuma yadda kake yi a cikin tsarin wannan farauta, zai iya baka suna na kai ne kwamanda na wannan farauta. In ya faɗa haka yayi kuskure?
Yayi.
Saboda
Ba wani shugaba sai mai damma. Ni da Allah ya ci ku ba wani shugaba, duk ba mu ba shi, mu mai damma shi shugaba, tun asalin farautar na gidansu ne. Yanzu mai damma ya shiga da gidanmu, su muke tayawa, su ke da farauta, muna bin su ne a baya. Shi ne gaskiyar magana.
Na'am. To ana ganin ka a cikin daji kai kawo, ka je can, ka je nan, ka je can, ka je nan, ka je can, ka je nan. Duk wanda yake halarta wannan farauta. Ba ka ganin mutane wannan suka kalla suke ganin kamar tunda shi kwamanda ba yana nuna shine shugaban komai da komai ba, kamar yana shugabancin wani ɓangare ne, ba ka ganin mutane wannan suka kalla?
Ni bawa ne na mafarauta. Ni ba kowa ba illa bawa. In an ce maka bawa, mai kiyaye haƙƙin al'umma baki ɗaya. Shugabannin mu tsohi mu sun tsufa. Kuma suna rayuwar gabin, idan mu tsaya mun tallafa musu, zai tallafa musu sai bar abin suke so lalace. To tunda muna son ra'ayin abin kuma Allah ya kawo mu ciki, kuma an ce mu zama harama ciki, dole mu tallafa musu don kan abin da muka cimma sun gari a lalace, tunda addini ya yarda da shi. Idan addini bai yarda da shi ba, ba za mu yi ba. Amma tun addini ya yarda da shi, kuma mun tabbatar suna ra'ayin abin ga, suna kashe dukiyar zo su biya ma kansu buƙata. To idan wani ya lalata shi, an samu matsala. To dole mu tsaya mu jajirce, ko da za mu ba da rayuwar mu ne, mu tabbatar abin da suke buƙata mun kiyaye musu shi. Shine hujjar mu.
Duk wanda yake halarta wannan farauta zai ga kafin a fara ta akan karanto dokoki da tsare-tsare da wannan farauta ta ƙunsa. To kasancewar wannan duniya ce take kallon ka a yanzu, za mu so ka yi wa masu kallo taliya na ita wannan dokoki da tsare-tsare na wannan farauta, tunda kusan wannan shine karo na farko da za a ce mun zo mu muna ɗauka domin mu yaɗa wa duniya don mutane da yawa su amfana.
Farautar mu lallai muna mata dokoki. Da baya abin da ya sa maka dokoki, mai girma sarkin Bidda ya sunufi. Na ziyarce shi wata rana. Na je farauta da Alhaji Ibrahim, duk za mu je farauta ya gani. Don dalili kakanninmu da kakanninsu akwai mutuntaka. Ya gani ya ce Sidi, ya ce zanna Sidi na muka zanna. Ya ce da kuna farauta ɗawa mu lafiya lau, ya ce haka ne ranka daɗe. Yadda haka da zanna ya ce da ita farauta ta canza. Na ce to ya kamata. Na zanna gida ina baka tarihi, ina zanne sai na nafila raka'a biyu. Na roƙi ya Ubangiji na. Ne to wasu manzo Allah, menene mafita ga abin sarki da ya gaya mani. Ina sai kira ce zo nan, wani yaro ya ce rubuta mana kaza. Doka ta farko kaza ne, ba wanda ya sani sai ɗaya. Doka na farko kaza. Doka haka wani ta rubuta su. Sai na rubuta tsaf, sai na kala Atiku. Na kira mai daban ce ga dokoki ku je ku ba yayi. Suka tayi su ba su karatu ba, sai na kira lauya. Ya ce to in dai sha'anin farautan ku ne yayi. Ina faɗa maka farkon dalili. Dalili kenan ko ba gaskiya ba ne. Duk me muka ce in ba mu sa dokoki ba za a zo zuwa gaba ana ɗaukar mafarauta yanda kawai mutanen banza. To ba za a ba mu daji ba, za a ɗauki mutanen banza, amma muna da hujjoji kuma kiyaye hujjojin nan za a yi. Muka kiyaye hujjojin, muka taru can gidan Alhaji Atiku Jabo, muka karanta ma kowa doka, kowa ya ce haka haka alhamdulillah ya da haka. Ya da ya da ya da kowa haka alhamdulillah. To akan wannan doka har yanzu akan ta muke. Yadda ka so ka ga ci farko abin da muka karanta ma kowa, muka sa doka na farko, duk wanda aka kama ya sa wuta a daji za mu shi 10,000. Wanda aka kama na biyu ya shiga gonar mutane yana ɗiban kayan gona ba tare mai gona ya bashi ba, za mu shi bulala 20, za mu kashe waje kuma adana shi. Doka ta uku, wanda muka kama ya shiga gidan mai gida ba tare da mai gida ba, za mu shi bulala 25, kamar yadda muka yi wani hukunci can a baya. Kana fahimta na ko? Doka na biyar muka ce kuma duk wanda muka kama da rikicin gada ko zabo ko makarwa, ko in dai ya kama in ba nashi ba ne zai ba binci abinsa. Don shi maroci abu ɗan kaɗan sai ya kada mutuncin shekara 1000. Ba abin da mai shaka Allah ya rayuwarsa. Abu ɗan kaɗan sai ya ja mahorci mutuncin shekara 1000. Haka Allah ya halicce mu. To shi ko abin da farauta ke so, kiyaye doka da abin da ka faɗi. Don shi mahorci yana kallon ka, in ka ce doka zai yi, da ka saba to sai ka saba. Don ana mimi ne. To sai muka kiyaye wannan dokan. Muka ce doka ta biyar ta shida ne ko, duk wanda aka kama da rikicin gada ko maje ko gada, idan sun wuce mutum uku, misali an kama ana rikici, ka gane ko? Ana disturbance, mutum ɗaya, biyu, uku ba sa naman nan. A farautan gabashi Ana cewa dawo yake riƙewa. A farautan muna iya riƙe naman nan saboda musulunci ya zama cikin mutum uku zai zama Allah ya sa Allah zai kamar laifi, ba za mu san kowa ba ne. Dole sai an ba su rantsuwa. Kakana alƙali ne, na ga shari'a. A nan arewa gaba ɗaya kakana shi da farkon chief judge tun lokacin Sardauna. Duk the whole arewa shine farkon alƙali, the whole arewa gaba ɗaya shine chief judge. Da aka kawo constitution ne ya sauka, Sheikh Abubakar Gumi ya ansa saboda ya ce shi ba zai shari'a da constitution sai da Qur'ani. Kakana ya ce to yana tsoron Allah kamar shi laifi, shi na ka ba shi Abubakar Gumi a wannan lokacin. Kuma shi Abubakar Gumi mahaifin shi Sheikh Mudi, kakana ya karatu wajensa. Ina gaba gani ma da kakana Sheikh Abubakar Gumi sai karatu waje guda, daga nan suka tashi suka je wajen Maru, gidan Wali na Maru. Shi Wali na Maru lokacin nan goguwa yake zama. Shi ne wanda ya fara masa isha lokacin Sheikh Ibrahim zai zo Kano. Suka tashi sai ce su je gabashi, dalilin ake sun je gabashi kenan gaba ɗayan su, shine dalili lokacin nan. To ina baka wani tarihin. To dalili in aka ce mutum suka mutum uku a wanga da mamaji za a ba su rantsuwa. A rantsuwan muna rantsuwa namu ta mafarauta ce. Kowane kabila suna nasu yaƙinin abin da suka da shi wanda bai saba ma addini ba. Ko da musulunci ya zo, ya zo da abu, akwai abin da musulunci ya gani ko ya ba su. Wasu na cewa tsafi, wasu na cewa yanda ka ɗauka mun ɗauka, mun dai masa tsakanin mahalicin ba tsafi muke yi ba. Rantsuwa za a baka, ba za mu karke kingin ba, ka rance mu baka rantsuwa. Idan ba naka ba ne, misali muka yi mata kushewa, muka sa mata za mata baki gwargwado namu, tun da musulunci ya cewa ka yi nema tuba ga Allah, ka nemi abu ga Allah, gaskiya ne ko ba gaskiya ba? To mun kuma ga Allah muke nema, ga Allah muke nema kuma ya kiyaye mu daga sharrin mutum wal insi wal jinn, daga mutum da aljani. To mu muna neman sharrin mutum muke to ya kiyaye mu kai mutum ya kama sharrin ya shahe mu. To dole mu nemi mene sharrin mutum. Har yanzu muna duban wasu hanyoyuka na yadda za mu nemi sharrin mutum, ba mu kai ƙarshen sa ba. Da aljani duk mutum shaidani ne. To sai muka samu ɓangaren da za mu samu laƙanin da yake cewa za mu samu mutum in kai rantsuwa ga Allah, Allah za a mata ba wani shaidan ba. Misali idan aka sa ma gaban da magana rami muka sa ta, za mu sa mata abin da ya kamata mu sa mata, za mu ce to ka rantsi wani in ba naka ba ne, bala'in da ya ci da mana ya rani, masifan da Allah ya shirya ran tashin kiyama zai ma duk azzalimi ya fara nuna a kanka a yau. A tabbata akwai tashin kiyama, akwai hukunci tsakanin azzalimi, kace ka yadda. Bala'in da ya ci da mana ya ci duk bala'in da Allah zai saka na masifa a shekarar ga ya faɗa maka a yau, kai za ka ce ka yadda. Da ci ko ba ka ba ne? Sai mu ce ka tsallaka, sai mu ce la ilaha illallah. Harama ya shiga ko halal ya shiga? Kalmar shahada. Duk abin da ka yi, mu Hausawa ne, kalmar shahada ko ka yi ta ka zama musulmai, ka mun gyara musulunci. In ma ce mun gyara, mun zo da kalmar shahada, musulunci mu ya dawo. Malamai muke. In can mun bata ana ga mun yi wani abu mun gyare, to wajen kalmar shahada ta dawo da cikin addini na. To anniyatu bil qalbi, niyan zuciya da shi ake wani. To mun yi mu na zalunci ne, Allah ya muna haƙi da shi, Allah ke duba. Shi ne mutane ke cewa shirka shirka. Mene niyyanka da cikin kalbin zuciyanka? Anniyatu mu'minu min khairi min amali. Sharrin da kula mun zo da mun tar za ka mana tashi hankali, ka mana yaƙi. La ilaha illallah ta wanke mana, ka tona mana, ka tona mana gaskiyanka. La ilaha illallah innan ta nuna mana wane gaskiyanka kai. Ka tsallaka naman son naka ne. Ina wata ka fahimta. To in ba naka ba ne, wani ana samu nan ya kama zawo, wani sai ya je gida, wani shi lafiya har a cimma lokaci. Mutuwa na Ubangiji bai hannunmu. Ubangiji na asarai a lokacin in kwanan ka kare. In ka kare ba za ka ta manya ciwo haka cimma da baka da ƙara amfani. So ka zo cin zalunci ne ka kawo tashi hankali. Maimako a ce mu riƙe. Ka ji kenan. Idan kuma mutum doka ta ƙarshe ta gani, za ka ce wani mafarauci bai zuwa sai ya kori shanun Fulani a cikin dokar nan, ya watsa su tayan su wace je can sata. Mu ba mu san ɓarawo ba ne. Ka ga ya ce tashi hankali. In mun kama shi za mu shi dukan tsiya, mu miƙa mu kuma mu ce ga ɓarawo. Za ka ci ko shugaba ne dawa ne, amma dawan banza. Bai da mutunci, bai da imani, bai san darajar kanshi ba. An ba shugabanci ne amma me bai san darajar shugabanci ba. Shi da an je wasa an cimma wani nama ya faɗi, bancin ya hankuri shugabanci da Allah masa ba zai ba, sai dai kawo mana tashi hankali. To idan aka kawo karansa ɗaya biyu, to sai mu taru mu shugabanni, duk shugaba shugaba ne, sai mu taru mu yi hukunci tsakaninmu na sirri, mu yi hukunci da mashi in na kura ne, in za mu mashi amali mu nisan za mu tsakanin da junan mu na. To muna masa wannan. Sai doka ta ƙarshe, duk wani yaro idan kana bin shugaba, shugaba ko baka taɓa shi aka ce wani shugaba ne, A farautar mu dole ka mai ɗan arbiya na wannan rawanin da ke kansa yanda Allah ya daraja shi. In ko kai mai wani abu har ya zo ya kawo ƙaranka, to za maka hukunci tare mu kore ka. Sannan kuma dokar mu wanda ma zuwa da makamaiya na gariyo ko adda, addan a mata mugun kai, ko kuma gatari, ka ce ma gatarin ba na ji wannan ba, an mashi mugun tsini, kai da ganin gatarin ka san cin rai ne. To za mu an shi makamin kore ka, mu zaman lafiya muke so. Ka ji da tsarin constitution mu yake na farauta da sauransu a taƙaice.
Idan ranka ya daɗe aka samu ja-in ja tsakanin mutum uku, ka yi bayanin yadda za a yi na mutum biyu cewa za a rantsar da mutum ciki wanda ya da'awar nashi ne, kamar yadda Allah ya faɗa dama cewa mai da'awa shi ke da rantsuwa. To wanda ya da'awar nasa ne shi zai rantse. To idan kuma aka samu kan mutum uku fa, tunda ba mutum biyu ba ne ba shi kuma ya
Ai bayani ne maka, ba ma ni ban maka bayanin mutum biyu ba. Ban ƙara maimaita maka. Mutum uku ne. A ƙa'ida amma zan ma na mutum biyu, zan ma na mutum uku, zan ma na mutum ɗaya. Ga dattijan mu na dusa na shugaban dusa kallon mu. Na farko, idan mutum akwai wanda zai kashe naman daji, ko ya jefe sa, ko karen shi ya kama, za a samu shaidu a tabbatar wani safifi shi ya kama naman nan. Idan mun yarda da wannan sahihan mutanen, yanda aka ce ko ganin wata ko wani abu ya ga an samu sahihan mutane tabbaci an yarda su a ɗauki azumi. Haka mu ma in muka yarda sahihan mutane mun yarda su, mu alƙalan dajin za mu ba wannan mutum abinsa. Amma in ba mu yarda su ba, mun tabbatar shaidanu sun mana ɗaya sun ba za mu yarda su ba. Dole za mu ce sai mun ba shi wannan rantsuwan cewa wa shi ya kashe ta. Ka san gansu biyu kenan. Sai mu dubi cewa to mu an mana bara ba mu ji daɗin shi ba. To kai wani da wani tun da ka ce naka ne, za ka faranta abinka. Amma nan farantawa a Hausance na gasan Shehu Usmanu rantsuwa shi ne ake ce farantawa. Ko na kusa ku ce a rantsi, su kuma za ce a faranta. Watan a rantsi da farantawa ɗaya ne. Ka rantse ka ɗauki abin naka ne duk me ka kawo mutane sauƙi duka ci an ci amanan wani. Ka san ko daga Basakkwace bai da Hausa yana da zuhudu. A ma'anan zuhudu yana tsoron Allah zai sayanta abin duk haramun bai so ya ci shi Basakkwace. Bai so. Ya yi so ya yayi a ce nashi ne ya ci abinci yanzu da suka lalace. Ko ba gaskiya ba ne? Basakkwace da ko gyaro a koro zai kawo da kai. Ya ce a'udhu billahi. Saboda an ce kalan shi ma kai ga matsayin shi ba ranta. Amma za malamai yanzu sun ce halak. An gyara musulunci an ce halak ne. Ka fahimce ni ko? To idan suka yi mutum biyun nan, to za a ba mu wannan mutumin nan za a ba shi rantsuwa. In ba sai da mu ce to muna neman afuwa a karamu da junanku. Ku sasanta a raba muku naman nan, wanga ɗauki rabi, wanga ɗauki rabi. To in ce wani ni ban yadda a raba naman nan ba, gaskiya ka an ci amana na. Ni dai na in bai yadda ba ni ya rantse zan ko ya rantse ko ya rantse. In faranta abin na ɗauka. Sai mu ba shi dama ya faranta abin shi, mu abin da za mata mu ce ya tsallaka mu ba shi kalmar shahada rantse. Kuma duk musulmin duniya ya san babu abin da ke wanke zubi kamar kalmar shahada. In akwai wani zai Musa ya ce mana kalmar shahada ba ta wanke zubi sai mu gashi. Ko kuma akwai kalmar shahada ce kalmar shahada ba ta sa mutum ya tuba ko yarda ya kawo musulunci sai mu gashi. Duk abin da za mu yi ƙarshen kalmar mu kalmar shahada ne. Mutanen sun yi hikima masu daraja sun sa abu da hikima da kuma cewa sun tabbatar ga abin da Allah ke ci don a samu sauƙi a duk lamarin da ake ciki. Idan ya rantsan nan wallahi in nashi ne lafiya lau zai shekara guda ko ciwon kai bai yi. Ko ba ka ne zaki?
Haka nan na ko wallahi.
Zai shekara wallahi tallahi bai ciwon kai. Amma in mutuwa ta zo na Allah ne, amma in dai ba mutuwa ciwo ba za ka shiga shekara har aka tsawon shekara babu ciwo. Duk ciwon da Allah ya saka maka zai jiwa kan wancan ne. Shi da yasa ka rantsuwa akan ƙarya ya ci amana ka rantsuwa ma kaga mai matattar ko muke namu. Idan an kai mutum uku ne shi ma haka ne. An kama shugabanni mu ba mu san gaban mu aka in gaban mu aka yi za mu ce ɗauki an ka ba sai gaba ba. In ku ba gaban mu aka yi ba za mu tsaya mu bincika mu ga in abin ta gagara sai mu ce to wanda ya tabbatar shi ya sanadiyyan ajalin wanga nama ya zo tsallaka. A bashi abinsa. In ya tsallaka a bashi. Idan dukkan sun gagara to ya zama wannan halak ɗin shugabannin daji. Kaga wannan an ce halak malak Allah shi ya sama da kai ta dama wannan rabon su. Ka ji na bai.
To ranka ya daɗe, a tsari na wannan rantsuwa da kuke da shi na da kuke yin sa, tunda yanzu ga ku kuna da wannan sirrin, kuna da burin ku gadarwa da wasu ne a nan baya inda za su ɗora ku ba su wannan laƙani na rantsuwa da ake, ko kuma kuna ɗari-ɗarin kar mutum ya je ya dinga abin da bai kamata da shi ba?
To wannan abin yana tsakanin dattijan daji waɗanda suke da sirrin a gidansu. Ni wanda suka bani wannan abin da mai ɗan hakikin sai mai daji ɗan yaya dama suke abin su ko ba haka ba ne?
Shi bana inda ya ma gida ya same ni ma ya bani. Duk da ya ba na ba ne. Da haka ka zama kamar sabin zai su gani. To kaga ba gado ake ba, waɗanda suke shugabanci da su ake ba wannan abin. Akwai masu yi na ƙarya don su ake maka naman daji. Saboda kowane mutum akwai abin da ya bashi, amma sirrin wani ake yi wannan rantsuwan shine sirrin dajin mu. In babu shi daji na wacewa. Shine sirrin dajin, kuma lokacin da Allah ya kira mu kuma Allah zai kawo za a ba abin a ci gaba. Ai ba mu ɗaya ba ne, mu ma mun cin wasu ne, wasu cin mu ne. Bala haka ne ko haka ba ne?
A duk abin da kake baka rasa wanda za su ganka ko ka tauye masa haƙƙi ko makamancin wannan. A kwana-kwanan nan an samu, ko in ce a yau ne ma an samu waɗanda suke da su kansu tuhuma akan wannan tsari na rantsuwa, akan sun ce bata cika ba, an yi ta ba bisa ƙa'idojinta ba. Ko kun samu labarin wannan abu?
Eh, na samu labari, ban samu labari ba, tun bai zo wajena ba, ba ma kusan yi ba, ba kuma da ya kawo ƙara.
To yanzu inda sun kawo ƙara, akwai wani mataki da kuke da niyyar za ku iya ɗauka akan wannan?
Sai mun bincika mu gani mana. Sai mun bincika mu gani yadda abin yake.
Daga ƙarshe, ita wannan farauta da ake yin ta a Niger, sharaɗinta ne sai a iya ƙasar Niger za a yi ta ko kuma a'a akan iya ɗaukar ta a kai ta wani gari?
A'a. Ka ba da magana mai muhimmanci. Farauta abin da ta bakin ta Neja a nan ƙasar Arewa, Neja ta zama tana da large land. Mun yi kowa hili, mun yi kowa daji. Amma da mun so mu ta ko Nasarawa ko Lafiya. Bara ma har na je wajen sarkin abin ga wani sarki can ya mara su. Muka yi da shi ma Allah saka shi ma wani hidima sosai. To mun so mu aji farautan can, Allah bai yarda ba. Farautar mu ko ina muna ya kai ta. Duk shekarun baya ma akwai shi Halifa Ali Kwara ya kira ni ya nemi mu kai farautan Bauchi. To ina duban nisanyan Bauchi da wani waje. Na ce mashi bai yiwuwa, ya ce a mu zo wajen gwamnatin Bauchi wajen ƙaura kaza kaza. Na ce ina da hanya amma me? Ya ce yana so da wasu mutane sun kira na kan makarantar Bauchi da shi yara Ali Kwara. To ko ina muna kai ta, amma muna nisanyan yaya talakawan da ke bin mu ya guzurinsu yake. Ba mu so mu kai mutane inda za a je a wahala sosai hatta guzurinsu ya ƙare. Ba mu saka, mun so mu kai mutane inda yake cewa suna da guzurin da kayan ma mu je mu za mu ba su lokaci wanda yake cewa kowa zai tare guzurin nan. Wani kilin ka kai tunda ana matsuwa cikin mota bai da ƙarfi ya faɗa mota ko ya mutu, kamar aka samu kwanakin baya kan mu yi. To muna duba inda za mu sa ne a hankali hankali a hankali a hankali a hankali hankali tabbaci. Mun nemi ta Lori, Jigawa, mun za mu nemi ta Lafiya, za mu nemi ta Sarau insha Allah.
A tsarin wannan farauta ana yin ta duk inda aka kwana biyu a nan a tashi a canja wani gari, duk inda aka kwana biyu a nan a tashi a canja wani gari. To daji ake shiga, kuma shi daji ba kamar cikin gari ba ne da za a ce unguwa kaza ko gari kaza. Kuna da jagoranci na masana masu ilimi na wannan dazuka ne ko kuma a'a kukan zo ku yi bincike ne kafin ku zo wannan farauta?
Ɗan jarida akwai tambaya. Duk abin da kana yi Allah ya ciwo ya yi magani. Kai wani ba gaskiya duk wanda ya taso ko tsoho ko yaro sai ya sa mini ba mai zuwa daji bai dibi watan burjinsa ba. Wasu suna hisabi, wasu suna buga lamari, wasu suna buga arwalla, wasu suna wasu ɗan kulubotun su da kowa da ɓangaren da abin da Allah ya sa yake yi. Duk mafarauci akwai abin da Allah ya sanar shi wanda ya yarda da shi, shi yake duba ga wani rana ne ya kamata ya zo daji, ba ka zaga mashi ba. Ranar sa'atu nashi, ma'ana sa'atu. Ina wata ka fahimta, tunda kai almajiri ne. To za ka baci ran zai zo dajin nan. Duk kowane marauci bai tasowa kan gara kaman bami, kawai su ko daji saladi na gara bai yiwa mashi. Sai ya me ya kamata yi wanda yake cewa wanda shine dajin watan gargajiya, sai ya nemi gargajiya ya gyara. In ya gyara to sannan ya zama sa'atu, sannan zai sa ranar da zai to ya roƙi Allah ba ya sa, sannan zai zo ranar nan duk ya nemi sa ga wajen Ubangiji. Kowane haka muke dukanmu.
Daga ƙarshe ranka ya daɗe, a dai kan wannan farauta ka yi bayanin yadda kuke bi gurin tsara ta. To ya hanyoyi da kuke bi gurin sadar da shuwagabanni na garurrukan da kukan ziyarta, kukan je ne kukan taƙama da ƙarfin ku ko kuma a'a kuka bin ƙa'idoji ne gurin sanar da su shuwagabannin wannan ƙauyuka da kuke je? Kuma mene ne dalilin da yasa ba kwa fidda rana a sunan garurrukan da za ku je sai a ranar da za ku tafi wannan gari?
To tambaya na farko da kai mana, na farko Allah ya saka ma sarkin musulmi da alheri. Tun wancan sarkin musulmi ubansa da wancan ubansa kakanninsa suka yi sun san danga farautan. So tun farko Shehu Usman bin Fodiyo idan zai sako daga Nijar zuwa Najeriya, akwai wata farauta aka ce ana yi 'yan Nijar tsakanin Najeriya, wasu na jin labarinta. Asalin ta Shehu Usman ne yake yi, tattakin zai tafi daga Nijar idan zai zo wajen Bawa Jangwarzo da jama'ansa farauta ake yi, ana farauta namun dajin sa ake kashewa. To shine yanzu mutanen Nijar da Sokoto suka mai ta kamar farautan ko ina ake zuwa na farautan na Gwadabawa. Asalin farautan shine. To inda ka san lokacin nan wancan sarkin musulmi in za a wani farauta shi ma na tashi ya tattaki sama doke ji. A yanzu in ba dole ba a Sokoto ba mai daji sai a baka dan mai daji. So shi Usmanu shi mai daji. To duk wata zamani ina sanan masu, duk ina da alaka da su, muna sanan masu kuma suna sama bakin albarka. Yadda za mu je suna sanar masarakunan kamun zo kuma suna sani. A ƙa'ida idan mun zo kamar yadda muka zo ƙasar Lafai, Allah saka ma sarki Lafai da alheri, Allah kuma jikan matar ta rasu, ya rasu ya ba mu dama mu shigo ƙasansa, kuma banci ya ba mu hakiminsa guda, watan kaman za a ce maka ma dawaki, ka riga sarki sama dawaki. Wanda ke cadi abin za mu yi mu yi da shi, shi ma da babu good contribution, kucin da baka tsammani. Duk abin da muke muna sanar masu, sannan muna sanar ma DPO da area commander da SS da governor elect, watan shugaba na wannan state ɗin. To mu dai Allah huɗu muna da hanyar saduwa da su, kuma muna sanar masu kuma suna mana baki albarka. Akwai ma shiga shi shugaban rutan na bashi masu yi wa da gonan ma da kanshi ce zai turo wakilai kayan sha na abu. Duk suna sanar ga rutan kuma suna jin daɗi da yadda ake yin ta lafiya, da yadda ake gani ana abin sha'awa, da yadda ma mutane ke shigowa cikin motoci lafiya, suna jin daɗi. Suka ce da za a yi koyi da haka da duk ƙasa an zauna lafiya. To mu gurinmu ƙasa ta zauna lafiya, a koyi adalci. Idan ma mutum bai da adalcin, a koya mashi adalci har zuciyar shi san adalcin. Shi muke buƙata.
Sai tambayar mu na ƙarshe, me yasa ba ku faɗar sunan garin da za ku je sai ran da za a tashi daga?
So kar mu zo mu ƙarya, mu zo mu haɗi sai mutane sun shirya, mu zo kuma garin bai mana ba, za mu canza waje. Dole ka mu je mai anguwan garin ko sarki garin muka ce ma sai yayi communication da inda za mu je. To inda za mu je akwai daji ko ba daji? Mu daji muke zuwa ba gari muke zuwa ba. Akwai ruwa za a samu, mutane za su ɗauki garin zai ɗauki ɗawainiyar mu. Akwai daji inda za a samu abin da ake buƙata. A cikin ukun ga muna so mu samu biyu, mu rasa guda. Na ɗaya abin da muke so mu samu nama, na biyu mu samu ruwa, na uku in ba abinci za mu azumi, za mu ci nama, za mu ci. Amma in ba ruwa ba mai zuwa gari. Cikin uku in ma mun rasa, mun rasa ɗaya, mun rasa abinci, amma muna buƙatar ruwa. Ɗan adam bai sai da ruwa. To wanga shi sa ga muna bincike akan wasu abubuwa. Duk inda ga akwai kuma daji kuma ya dajin yake, to za mu kuma ge mu buga alƙaluma, alƙaluma ba irin naku ba, ba abin aro a mu muna nan alƙaluma. Akwai wani ɗan aljanna ake kira shi ɗan wai a ban magana ma kai. Akwai abin da ake yi mu ake duba can wanda yake cewa su za su yi mana bincike zo su gaya mana, sai mu sani za mu je. To taƙaice maganan kenan dai.
Na'am, to a ƙarshe ranka ya daɗe, kuna da burin ku janyo gwamnati cikin wannan harka ne don ta dinga ɗaukar nauyi ko tallafi ko makamancin wannan?
Mu ba mu buƙatar komai saboda abin da ke cikin halin da duniya ta lalace da mu da shugabannin muna zaman lafiya. Muddin muka ce za mu sa siyasa ciki, za a zo a ci ana babu dukiya, muna taushewa, wani shaidani zai watsa mu. Shi yasa mu hana duk ɗan siyasa ko yana farauta je ka jam'iyyanka, amma farauta ɗaya ne. Idan muka ce mu sa siyasa ciki muna cikin zaman mu lafiya, za a watsa mu. A ce mu shugabanni ƙilan ma da kuɗin mutane muke arziki. To shi sa muka ba kowane mafarauci dama ya yi siyasan da ya ga dama. In ka samu mun samu, mu da ci gaba.
Wani fata kake da shi ga wannan gidan TV da ke wannan ɗawainiya na ƙoƙarin kawo sauyi ta fuskar yaɗa jawabai irin naku da kuke yi ga 'yan uwanku mafarauta?
Da farko godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode ma Sarki Rabe na Bichi, aminin mu, abokin mu, masoyin mu na Allah. Wanda duk abin da ya yi sanadiyar shi ne, da farko Allah saka mashi alheri. Da sauran mutanen su Alaska, da mutanen su Dawa na Bayi, da sauran duk wanda suka gaci nan, su mai dama ɗan alkirki, da su Alhaji Ado Fafe, da duk ban huɗa ba, da dattijanmu na Hausa, su mai damma, su Bala, Su ga sunan dai Birjin, su Zaki Tabbuwal, su Zaki Wane, ga duk sun kai mutum 1000 da suke ba mu haɗin kai na farautar. Allah saka masa alheri. Kuma abin da suke nema na alfarman manzo Allah, Allah ya kai musu shi. Mu kuma Allah ya kiyaye bi jahi Rasulullahi. Allah ka sa mu ta lafiya bi jahi Rasulullahi. Allah duk abin da kawo kaddara, Allah kai ka kawo shi alfarman manzo Allah da Qur'aninsa. Allah sa kowa kuma gidan shi lafiya. Kuma muna mahorata abin da aka zo za a same shi. Mu daji ko ba daɗi muna samun nama, wallahi. Ko ba daɗi muna samun nama, muna da ta yi dubu kuma za mu same shi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ranka daɗe, muna godiya. Masu kallon mu da sauraron mu, ƙarshe yake nan muka kawo a wannan tattaunawa da muke yi da wannan jagora a wannan harka ta tafiyar mafarauta, wato Dawa Haji Baba Kwantagora.
Ga jakan za ka ɗauka ko?
Kasancewa to ga jaka nan, wannan jaka ita ce da ake zuba kayan aiki na wannan tsallaka da ake yi, wanda insha Allahu rabbi mun ɗauki wannan tsallaka kuma za mu sada ku da ita da izinin Ubangiji. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel namu na Dawa Hausa TV. Kuma insha Allahu rabbi muna muku albishir cewa za mu ci gaba da kawo muku ƙayatattun shirye-shirye da muke ɗauko muku daga wannan gari da dukkanin sauran garuruka. Kuma muna ƙara farin cikin sanar da ku cewa a shirye muke, ƙofar mu a buɗe take ga duk wanda yake da wani lamari ko na biki ko farauta ko wani taro da yake so a ɗaukan masa. Insha Allahu rabbi ƙofar mu a buɗe take, da ya zarar ya tuntuɓe mu, in Allah ya yarda za mu faɗi ƙa'idoji namu, in ya cika su za mu je za mu ɗaukan masa wannan aiki. Ku ci gaba da kasancewa da mu. Naku Shamsuddin Dashi daga nan jihar Niger, Dawa Hausa TV. Muna godiya.